Shi Ramadan ni'ima ce. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wata 6 kan isowar Ramadan suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su Ramadan, ba don komi ba, don su samu falala da yake cikinta, rahama, gafara da kuma ‘yantuwa daga wuta, ga kuma Lailatul Qadri da yake cikinta. Rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barkanmu da warhaka. Muna marhaba da ku a cikin shirinmu da muka masa take Ahsanul Qasas. A yau kissa da za mu tashi a kanta kissa ce ta Sayyidatuna Maryam bint Imran. Sayyidatuna Maryam bint Imran an ambace ta a cikin Alƙur'ani mai girma a wajaje da dama. An ambace ta da sunanta kuma an ambace ta da kissanta zuwa adadi da ya kai 30 da ɗan wani abu a kai. Kissanta mafarinsa ya fara ne a cikin Surat Al-Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuhu da ala Ibrahim da ala Imran akan talikai. Wannan yana nuna abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa waɗannan gidaje. Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, bi haisu ya halicce shi, ya yi sa Abul bashar. Sannan kuma ya ba sa falala da dama, yana cewa a kansa a cikin Alƙur'ani mai girma lokacin da yake tambayan Iblis akan menene dalilin da yasa bai masa sujada ba, ma mana'aka alla tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Kuma yana cewa a kansa wa nafakhtu fihi min ruhi. Sannan daga cikin zabin Allah ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci mala'iku da su yi masa sujada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba. Sannan daga cikin zaɓi da Allah ya masa, daga cikin falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tattare da shi, ya sanar da shi al'asma wanda ya gagari mala'iku su zo da wannan da aka tambaye su. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Daga cikin kuma falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ‘ya'yansa wanda su ne bil'adama kenan, ya karrama su irin karramawa da ya yi su, har ma Alƙur'ani mai girma yana cewa a kansu wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Sannan kuma annabi Nuh shi ma yana cikin wannan aya. Ayan nan ta ambaci cewa annabi Nuh yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su. Annabi Nuh ya kasance zaɓi na Ubangiji ta'ala, kasancewansa farkon manzo da ya tinkari waɗanda suke bauta wa gumaka. Bayan fitowan wannan ɗabi'a ta barin hanya, ta kaucewa hanya, ta bautawa gumaka, ta barin hanya ta tauhidi, Sayyidina Nuh an ce shine farkon manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi domin tahara ƙasa daga wannan. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya waffaka shi da haƙuri na daban, inda ya kira mutanensa kusan shekaru 950, 1000 babu 50 kenan. Sannan kuma daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya hallakar da kawun nashi da addu'ansa wanda ya ce rabbi anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir. Kai ce daga cikin falala da Ubangiji ta'ala ya masa, ya sanya zurri'ansa su ne wanda suka rage bayan wannan teku ta zo ta hallakar da duk wanda suka kauce wa hanyar Allah.
Duk wanda suka bijire wa lamarin Allah. Bayan haka zuri'an Annabi Nuhu su ne suka kasance zuri'an da suka rage. Waja'alna zurriyatahu humul baqin. Takaice Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayan yayi maganan Sayyidina Ibrahim, yayi maganan zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, yayi maganan zaɓi da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa alayensa. Daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa Sayyidina Ibrahim, ya zaɓe sa bi haisu ya yi sa khalil nasa ne, sannan kuma ya kasance abul anbiya. In ka kula, zuri'an annabawa ko kuma da yawa daga cikin annabawa suna kasancewa ne zuri'a daga gare sa. Har ma Alƙur'ani ya bayyana bayan ya yi magana akan Ishaqa da Yaqub, sai ya zo ya ce wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna 'ala al-alamin. A taƙaice wannan yana daga cikin falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Sayyidina Ibrahim da kuma alayensa. Haka zalika cikin alayen Sayyidina Ibrahim akwai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lalle wannan zuri'a ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ɗaukaka ta daban, kasancewa khatimul anbiya'i wal mursalin yana daga cikinsu, kasancewa kuma sayyidu waladi Adam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cikinsu, kasancewa jagora kuma limami na annabawa da manzanni gabaki ɗaya ma ya kasance daga cikinsu, kasancewa wanda ya kasance shine mai liwa alhamd, ya kasance shine mai shafa'a ceto na ƙarshe, sayyidul wujud Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kasance daga cikinsu. Sai kuma Ala Imran. Idan ana maganan Ala Imran, masu sharhi ko kuma masu tafsiri sun bambanta, duk da ma jamhurinsu sun fi tafiya cewa Ala Imran da ake magana a nan Imrana na wato Sayyidatuna Maryam ne, Imrana da ya kasance kaka ga Nabiyullahi Isa. Domin idan an ce Imran, Sayyidina Musa shi ma ɗan Imrana yake. Haka zalika Sayyidatuna Maryam ita ma ta kasance bint Imran. To abin da ya kawo ishkaliya shine ita Sayyidatuna Maryam tana da ɗan uwa mai suna Haruna, kamar yadda Sayyidina Musa bin Imran shi ma yana da ɗan uwa mai suna Haruna. Haka zalika Sayyidina Musa shi ma yana da ‘yar uwa wanda an ce sunanta Maryam yake. Ya waqalat li ukhtihi qussi, wannan ‘yar uwa da aka ambace ta a nan an ce ita ma sunanta Maryam. To saboda haka duk da ma a ƙarshe dai yawancin malamai sun tafi akan Ala Imrana da ake magana a kansu a nan, ana maganan Ala Imran wato Imran wanda ya kasance uba ga Sayyidatuna Maryam, muji ga Sayyidatuna Hanna mahaifiyar Sayyidatuna Maryam, kuma ya kasance kaka ne ga Sayyidina Isa alaihi salam. To mu ya shafi Maryam bintu Imran. Maryam bintu Imran, kamar yadda muka faɗa a mafarin wannan halaka, ta kasance an ambace ta sau da yawa cikin Alkur'ani mai girma. A cikin ambatanta da aka yi na sunanta da kuma kissanta da abun da ya shafe ta da talmihi da aka yi a kanta ya kai kusan sau 33. Bugu da ƙari, har ma sura guda aka sammaya da sunanta, aka ba ta surat Maryam. Banda haka, Ali Imran, surat Ali Imran sura ce da take ɗauke da sunan wato danginsu, sunan gidansu. Mahaifinta shine wanda ake kiransa da Imran, mahaifiyarta ana kiranta da Hanna. Kakanninta idan an je can can baya an ce salsalanta yana tsayawa ne akan Nabiyullahi Dawud. Sannan kuma ta kasance ko kuma ba mahaifinta ya kasance limami ne a cikin Baitul Maqdis.
Yana da manzilan shi, yana da kimarsa. Mahaifiyarta ta kasance mai addini, mai komawa ga Ubangiji Ta'ala. A taƙaice, waɗannan zuri'o'i da aka yi magana a kansu a nan silsila ce ta zuri'a wanda sun tsarkaka, sannan kuma sun kasance masu muwasala cikin ayyuka na ikhlasi, sun kasance masu tauhidin Ubangiji Ta'ala, sannan kuma sun kasance masu aiki bisa abin da wahayi ya zo musu da shi. Imana in ka ga sun je gefe, wahayi ne ta kai su haka. In sun zo kuma nan, wahayi ne ta jawo su zuwa nan. In sun mike can, wahayi ne ta miƙar da su zuwa can. Faɗinsu faɗi ne wanda yake da asali, suna tafiya ne a bisa ma'aunin wahayi. Haka zalika yin su ma yana tafiya ne a bisa ma'aunin wahayi. Sun kasance wato masu komawa wa Ubangijinsu, masu roƙon Ubangijinsu da kyawawan kalimomi, kuma sun san lokaci da yake lokaci ne na ijaba. Shi yasa Ubangiji Ta'ala yake cewa, "Wallahu sami'un alim." Mana Allah ya kasance majiyin abun da ake faɗa na maganganu da ake faɗa, majiyin abun da suke faɗa, majiyin addu'o'i da suke yi, suke gabatarwa. Haka zalika alimun bil af'ali, masanin ayyuka da suke gabatarwa. Kaga yana jin abun da suke faɗa, kuma abun da suke faɗa ya kasance tsarkakakke. Yana ganin abun da suke aikatawa, ya san abun da suke aikatawa, kuma abun da suke aikatawa ya.
To a taƙaice, Sayyidatuna Maryam, mahaifinta ya kasance limami jagora na Baitul Maqdis. Mahaifiyarta
kasance mata saliha wanda ta san wato lamarin Ubangijinta, ta san cewa Ubangijinta Ubangiji ne mai jin wato addu'a, mai karɓan abun bukatun mutum, mai kuma baiwa mutum abun da yake buƙata. Ta kai sinnul ya'si, ba ta haifu ba, amma da yake ta san Ubangiji mai yi ne, ba ta yanke tsammani ba. Imana shekarunta ya ja, har ta kai irin iyaka da ana yanke tsammanin cewa mutum zai iya ya haifu, tunda dai haila ta yanke, ai babu batun haifuwa. Amma kuma da yake imaninta, yaƙininta da Ubangiji Ta'ala ya kasance yaƙini ne mai ƙarfi, bata ja baya ba, bata yanke tsammani ba, kuma tana nan tana mai ci gaba da roƙon Ubangiji Ta'ala, tana jiran ta ga yaushe Ubangiji Ta'ala zai biya mata buƙatu. Kuma haka ko ake so mumini a ko da yaushe ya kasance wajen nema daga Ubangijinsa Ta'ala, wajen sanin cewa Ubangiji in ya aje ka a hanyar roƙo, to lalle lalle ya baka ne. Domin shi ya yi alkawarin cewa duk wanda ya nema zai basa, duk wanda ya yi buƙata, bukatansa ta biya, duk wanda ya roƙe shi zai amsa masa. Bi ma'ana in ka kalli kanka a cikin roƙon Ubangiji Ta'ala, kawai sani cewa Allah ya amsa maka, Allah ya biya maka buƙatu. Wata rana tana cikin tafiyanta, sai ta ga wani tsuntsu yana sauka ƙasa, ya ɗauki ɗan tsakuwar abinci, ya hauro sama, saman bishiya kenan, sai ya baiwa ‘ya'yansa da suke saman bishiya. Sai a nan ta ji a zuciyanta, wannan fa yi ne na Ubangiji, ni'ima ne da ya baiwa waɗannan tsuntsaye. Me sa ita ba za ta tambayi Ubangijinta ba da ganinta na wannan ni'iman? Ta ce, "Ya Ubangiji, kamar yadda ka baiwa wannan tsuntsun ɗa, ina roƙonka ka ba ni ni ma ɗa. Zan yi shi ko kuma zan kasance mai barinsa, wato ‘yancacce ga hidimarka." To a nan Allah Ubangiji Ta'ala ya amsa mata. Dama haka ko lamarin yake. Duk lokacin da ka ga ni'ima na Ubangiji Ta'ala, malamai suka ce ka hanzarta, ka gaggauta, ka tambayi Ubangijinka Ta'ala, za ka samu bukatanka ta biya, za ka samu Allah ya amsa maka. Ka ga wani ne ya sa tufafi, ni'ima ce ta Ubangiji. Tufafin nan ya burge ka, kyautan Allah ne, Allah ne ya basa wannan, sai ka koma ga Ubangiji Ta'ala.
Ka ce, ya Ubangiji mai sutura, kai ka suturta wane, yadda ka suturta shi, ni ma ina bukatan ka suturta ni kamar haka, sai ka ga Ubangiji ya biya. Ka ga wani Allah ya masa fatahi na dukiya, kuma dukiya ne na halal, sai ka roƙi Ubangiji ta'ala a bisa wannan ni'ima da ka gani, a bisa sanin cewa shi ne ya yalwantar, shi ne ya isar da shi wannan martaban, shi ne ya ba shi wannan, shi ne ya zuba wannan alherin nan a hannunsa, wannan sadakoki da yake yi, wannan ata da kuma kyautatawa da yake yi wa al'umma ga baki ɗaya ni'ima ce ta Ubangiji. Sai ka fahimci cewa yin Allah ne, ka komawa ga Al-Mun'im wanda shine Ubangiji ta'ala, ka nemi kai ma ya ni'imta maka kamar yadda ya ni'imta wa bawansa a zaman ka kai ma bawansa. Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka, zai baka, kuma zaka amfanar da izinin Allah ta'ala. Haka zalika karatu ne na Ƙur'ani, kaga wani Allah ya masa irin wannan falalan, sai kai ma ka roki wannan daga wajen Ubangiji ta'ala. Bi ma'ana abin da ake so a faɗa a nan, duk lokacin da ka ga ni'ima, to wannan hanya ce ta buɗinka, ka hanzarta ka komawa Almun'im mai ni'imtawa, domin shi ma ya ni'imta maka, ta shi ake samu, kuma kai ma in ka bi hanyar za ka samu. Shi yasa ka ga a lokacin ruwan sama ana cewa ana amsan addu'a. Kaga ruwan sama ni'ima ce daga ni'imomi na Ubangiji ta'ala. Lokacin da ake kiran sallah, kana bin ladan, kana faɗin abin da ya faɗa. Bayan ka gama, ka roka alwasila. Bayan ka gama, ka roki bukatunka. Shi ma nan lokaci ne na karɓan addu'a. Ai kiran sallah shi ma ni'ima ce daga ni'imomin Ubangiji ta'ala. Akwai ni'ima da ya wuce a kira ka zuwa Allah? Akwai ni'ima da ya wuce a kira ka zuwa lahira? Akwai ni'ima da ya wuce a kira ka zuwa tsira? Akwai ni'ima da ya wuce a kira ka zuwa tauhidi? To kaga wannan kiran sallah kalimominta gabaki ɗaya sun haɗa wannan abubuwa da na ambata a nan. Saboda haka ni'ima a bayanta sai istijaba. Haka zalika tsakanin khutuba. Khutuba risala ce ta Ubangiji da ya aje ta a kowane sati domin ya isa wajen bayin Allah, domin a isar musu sako na Ubangiji ta'ala, domin a isar musu sako na manzo sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda yake dukan mimbarori ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ana zama a kansu ne bisa wakilci domin isar da sako da yake tacacce daga gare sa. To kaga a tsakanin wannan khutubobi guda biyu shi ma an ce lokaci ne na istijaban du'a'i. Me yasa ya kasance haka? Saboda wannan sako ne na Allah, kuma a tattara ku, ku taru don jin saƙon Ubangiji ta'ala, lalle ni'ima ce. To saboda haka ita da ta ga wannan ni'iman sai ta yi ƙoƙari ta fahimci cewa lokacin biyan bukatanta ya zo, da yaƙininta na Ubangiji, ta roƙi Allah kamar yadda ya arzuta tsuntsu, shi ma ya arzuta ta, haka kuwa Allah ya arzuta ta. An ce da ta koma gida, ta samu mijinta, mai gidanta, wato Sayyidina Imran, da ya ji daga gare ta wannan alwashi da ta ɗauka, wannan nazir da ta ɗauka cewa idan ta haifu, ta ɗauki alwashi, ta yi nazir cewa, wato alkawari tsakaninta da Ubangiji, wannan abun da za a haifa ta ƙyale shi, ta ‘yantar da shi ma hidiman Ubangiji ta'ala. Da ya ji haka, hankalinsa ya tashi, ba wai ƙin haka ko kuma ƙyamatan haka ba. Abin da ya faɗo a ran shi a zaman shi na wanda ya san fikihu na rayuwa shine kada a samu matsala, a je a haifi na mace, to ya za ta yi da wannan nazir, ya za ta yi da wannan alwashi, ya za ta yi da wannan alkawari da yake tsakaninta da Ubangiji, kuma alkawari ne in ka yi sa tsakaninka da Allah ba abu ba ne na a koma baya, babu juya baya a cikinsa. Alkawari tsakanin mu mutane ma ya yake, bare a ce nazir tsakaninka da Ubangiji ta'ala. Ta ce a cikin Alkur'ani mai girma yana ba da labarin abin da ta faɗa, Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ta ɗauki alwashi, ta yi alkawari tsakaninta da Ubangiji Ta'ala bayan ta ɗauki wannan cikin kenan. Bayan Allah ya amsa mata, ta ɗauki wannan alwashin cewa abin da yake cikinta nan in ta haife shi, ‘yantacce yake ga hidiman Allah Ta'ala a Baitul Maqdis. Kuma dama tsarinsu da yake a can Baitul Maqdis a wancan lokacin, ‘ya'ya suna kasancewa hadimai a Baitul Maqdis, iyayensu suna kai su domin hidimtawa, domin su kasance masu hidimtawa wannan masallaci da Allah ya ɗaukaka, wannan masallaci da Allah ya masa daraja. Za su hidimta ne ta wajen ayyuka da aikace-aikace da yake cikin wannan masallacin, sawa'un shimfiɗe-shimfiɗe ne, sawa'un shara ne, sawa'un goge-goge ne, sawa'un dai duk dai buƙata da ta taso cikin wannan masallaci waɗanda ana bukatan jiki ne ya aikata, wanda ana bukatan mutane ne su yi, to waɗannan hadiman su za su hidimta wa wannan masallacin. An ce idan suka kai shekaru na balaga, sai a khayyara mutum tsakanin ‘yantuwa ko kuma ci gaba. An ce in ya zaɓi ci gaba ne, to rayuwar shi a haka za ta ƙare, zai kasance hadimi na Baitul Maqdis ila ƙarshen rayuwar shi. Idan kuma ya nemi ya ‘yantu, ya je ya yi rayuwar shi kamar na sauran mutane, to a nan za a ƙyale shi, a nan za a ba shi daman ya je ya yi haka. Sai bayan ta yi wannan nazari, ta ɗauki wannan alwashin, ta yi wannan alkawari tsakaninta da Ubangiji cewa abin da take so ta haifa wannan, tana so ya kasance hadimi na Ubangiji Ta'ala, hadimi na ɗakinsa, hadimi na gidansa, hadimi na Baitul Maqdis. Allah Subhanahu wa Ta'ala ko ya ji ta. Sai ta roƙi Ubangiji Ta'ala, domin duk lokacin da ka yi aiki na gari ko kuma ka yi aiki na ibada, ana so ka haɗa shi da "Ya Ubangiji amsa mini, ya Ubangiji karɓa mini." Wasu suna ma roƙon Ubangiji kan ma su yi aikin, suna roƙon Ubangiji, "Ya Ubangiji, duk aiki na gari da za mu kasance a kai, ka yi sa karɓaɓɓe ne a wajenka." Me yasa? Saboda in tun farko aiki na gari da za ka faɗa a ciki ya zama karɓaɓɓe a wajen Ubangiji Ta'ala, to ai ka samu tsira. Bi ma'ana, aikinka a koda yaushe zai kasance ya tsarkaka daga duk wani dauɗa da Ubangiji baya so a cakuɗa shi da ayyuka. Sai ka ga aikin tun mafarinta ta kasance cike da ikhlasi, tun mafarinta ta kasance cike da tadarru'i, tun mafarinta ta kasance cike da khushu'i. Ka yi baka bukatan komi Allahumma illa ubudiyatan. Saboda ka kasance bawa na Ubangiji, ya amshe ka, ya kira ka kamar yadda ya kira bayinsa a cikin littafinsa mai girma, "Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Domin shi Ubangiji Ta'ala, in ka samu shiga a gurinsa, ya fi maka komai, kuma baka da abu sama da haka, kuma babu abu da mumini yake buƙata fiye da wannan. Wannan shine abun da idon annabawa gabaki ɗaya yake kai a koda yaushe, tahqiq na wannan ubudiyya, wato bawa ya kasance bawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kasance shi kuma rabbun gare sa. A nan ta roƙi Ubangiji, "Wa taqabbal minni innaka antas samiul alim." Tana neman Ubangiji ya amsa mata wannan abun da ta yi niyya, wannan ƙuduri nata ko kuma kyakkyawan ƙudurin da ta yi, wannan alwashi nata, tana roƙon Ubangiji Ta'ala ya karɓan mata shi. Sannan kuma ta ce menene? Anta samiul alim. Saboda shi shi ne majiyinta. Abin da ta faɗa shi ya san zahirinsa da baɗininsa. Sannan kuma shi masanin gaskiyanta a bisa abin da take nema ɗin.
Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka nema a wajen Ubangiji Ta'ala, idan ya kasance akwai hudur, in kuma ka kasance mai raja'in ijaba daga wajen Ubangiji Ta'ala, ka kasance mai yakinin cewa Allah Ta'ala zai amsa maka, to ai ka tsira, kuma bukatanka nan ta biya. Abi Huraira yana rawaitowa daga manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, fa inna Allah la yaqbalu du'a min qalbin ghafilin lahin. In za ku roƙi Ubangiji Ta'ala, ku roƙe sa kuna masu tabbacin cewa bukatan ku ta biya. Allah subhanahu wa ta'ala baya amsa addu'a na zuciya wanda ta kasance cikin rafkanuwa, ta nesanta ko kuma tana ganin shin wannan addu'a da na yi za a amsa ko ba za a amsa ba. Kaga waswasi ya shiga ciki, kaga shakku da kokonto ya shiga ciki. Wannan kuma aksin yaƙini yake. Saboda haka lokacin da zaka roƙa, ana so ka gaskata cewa shi Ubangiji Ta'ala mai amsawa ne. Sannan kuma daga cikin abun da suna nan sirri ne na kabulin addu'a, cin abubuwa da suke tayyib, cin abubuwa da suke halal. Ya zo cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana maganan ɗabi'a na waɗanda sun nesanta kuma ba za a karɓa musu addu'ansu ba. Ya ce, ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabbi. Matsalansa menene? Mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil harami fa anna yustajabu lah. Kaga ya kasance ash'asa aghbara, yana miƙa hannunsa zuwa sama, yana roƙon Ubangiji Ta'ala. Duk da cewa Ubangiji ya alkawari cewa zai biya wa wanda suka nema daga gare sa bukatunsu, amma shi an cire shi, ba a bashi ba. Menene dalilin da yasa ba a bashi ba? Aka ce mat'amuhu haramun, abin da yake ci daga haram yake, wa malbasuhu haramun, tufafinsa da yake tufa-tufa da shi daga haram yake. Ya ce wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha ya samu asali ne daga haram. Ya ce wa ghuziya bil harami, kuma ya tashi ma cikin wannan ciye-ciye na abubuwan haram wanda namunsa duk sun girma akan haka. Fa anna yustajabu lah, ta yaya za a amsa mishi? To lalle taɓa abun haram ko kuma faɗuwa cikin lamarin haram yana zama shamaki tsakaninka da karɓan addu'anka. A taƙaice, ta roƙi Ubangiji ya amsa mata. Shi lamarin Ubangiji Ta'ala, duk lokacin da kai ka kasance ka jajirce kuma ka kasance mai ikhlasi, ka kasance muminin gaske, to ba ka rabuwa da imtihani. Domin ya? Domin shi wannan imtihanin nan yana nan hanya ne da Allah Ubangiji Ta'ala zai duba ya ga ya za ka yi bayan haka, ya za ka yi bayan abin da ka faɗa. To a taƙaice, da ta haifu, sai abun ya kasance ba inda take zata ba. Ta haifu ta ce, ya Ubangiji, abun da fa na samu na mace ne. Kuma Allah ya fi ta sanin abun da ta haifa din. Shi ne mai kaddarawa, shi ne mai bayarwa. Kan ta roka ya san za ta roka, kuma da ta rokan ma ya san cewa wannan roko ne wanda yake karɓaɓɓe ne a gurinta. Sannan kuma lokacin da ta yi wannan alwashin ma ya san cewa abun da take buƙata namiji ne, kuma namijin shi ne kaɗai su ne wanda suke aiki a Baitul Maqdis a lokacin. Mata ba a musu su yi aiki a Baitul Maqdis ba. Sai ta ce, ya Ubangiji, gashi kuwa abun da na nema daga gare ka na zuri'a na samu, sai dai kuma bai zo daidai da abun da yake zai bani daman na tabbatar da wannan alwashi da na ɗauka ba. Ya ta zo ne na mace.
Wallahu a'lamu bima wada'at. Allah ko ya fi kowa sanin abun da ta haifa din. To amma me sa ne ta ji wani hali ko kuma magananta ya kasance a cikin wani hali da takaici? Magananta ya kasance cikin wani hali na takaici saboda dalilai kamar haka. Kaga alkawari da Ubangiji ba abu ba ne na ajanye. Kuma ita ta ɗauki alwashi, ta yi alkawarin cewa wannan abun da za ta haifa ya kasance hadimin Ubangiji a Baitul Maqdis. Sannan abu na biyu, abun da ta haifa na mace ne, kuma mata ba sa aiki a cikin Baitul Maqdis a wancan lokaci, saboda idansu maza ne kaɗai ke aiki a wannan guri, saboda matsaloli kamar irin na su haila, matsaloli kamar irin rauni na mata, shi yasa aka yafe musu aiki a Baitul Maqdis a wancan lokaci. Amma kuma da yake ta gaskata lamarin Ubangijinta, kuma da gaske take, tana da gaskiya akan niyyan da ta ɗauka, ita bata yarda hakan ya tafi koda a suna ba. Sai ta ce, wa inni sammaituha Maryam. Anan ta bata sunan Maryam, kuma Maryam a lugha nasu na Ibraniyanci an ce shine wato khadimatur Rabb. Wato koda a suna ne tana bukatan wannan ta kasance hadima na Ubangiji, ta kasance Allah ya amshe ta akan haka. To kaga daga cikin abun da ta aiwata, ta roki Ubangiji ta'ala, kuma ta nemi Allah ya amsa mata. Ta ɗauki alwashi, sannan kuma ta ba da suna mai kyau. Sai abu na huɗu, ta nemi tsarin Ubangiji ta'ala ya tsare wannan abun da ta haifa da zuri'anta gabaki ɗaya daga shaitanin rajim. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin yadda shaidanu suke da jarirai, yadda shaidanu suke da 'ya'yan bil'adama. Dama ko shaidan ɗan adawa ne, amma kuma ba su iya da Maryam da ɗanta Isa ba. Kullu mauludin yakhnasu shaitan illa Maryam wa ibnuha Isa. An ce sanadiyan abun da ya sa Sayyidatuna Maryam da ɗanta Isa sun tsira daga wannan lamari na shaidan, sun tsira ne da wannan ta'awizi nata da ta yi tun farko. Abubuwa huɗu ta yi ya sanya albarka akan ‘yarta da zuri'anta gabaki ɗaya. Na ɗaya, ta kasance mai gaskiya cikin alwashinta na cewa ta ‘yantar da wannan abun da za ta haifa, ba ta bukatan hidima na anini daga abun da za ta haifa, ta ‘yantar da shi liwajhillah, ta ‘yantar da abun da za ta haifa zuwa hidiman Ubangiji kaɗai, ba ta bukatan aninin hidima daga abun da za ta haifa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ta ce fataqabbal minni, ta nemi Ubangiji ta'ala ya amsa mata. Sannan na uku, at-tasmiya bismil jamil, ta ba ta suna mai kyau, kuma suna mai kyau yana da ta'asiri sosai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a ko da yaushe baya barin mutane idan ya same su ko kuma sun shigo wajensa da mummunan suna akan sunan da suka shigo da shi. Akwai lokacin da Abi Huraira aka rawaito an Aisha radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idza sami'a isman qabihan ghayyarahu, famarra ala qaryatin yuqalu laha Afra fasammaha Khadira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan hadisi da Sayyidatuna Aisha take magana, ta ce manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa duk lokacin da ya ga suna wanda bayi da kyau, suna wanda ya kauce, baya bari akan wannan sunan, yana canjawa zuwa kyakkyawan suna da zai dace. Ya ce ya wuce ta wani gari, da ya tambaya aka ce menene, ya ce menene sunan garin nan, aka ce Afra. Afra ko gari ne wanda an ba ta suna ko kuma Suna ne wanda ana bayarwa a inda baya tsirar da amfani. Sai manzo bai so musu su kasance da wannan sunan ba, sai ya canza musu da suna Khadira, bimana gari ne wanda yana nan kore mai ciyar da tsirrai masu amfani. A da sunan Madina ya yake? Sunan Madina a da Yasrib yake, amma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya zo ya canja mata suna zuwa Madina, kuma yana kiranta da Taiba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ila yau a cikin wani hadisi wanda Sa'id bin Musayyib ya rawaito daga babansa daga kakansa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da kakansu ya shiga ya ce da shi masmuka. Qala ismi Huznun, ya ce sunansa Huzn. Qala bal anta Sahal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja masa suna daga Huzn zuwa Sahal. Sai shi kuma bai iya ya amshi haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba saboda kubucewan hikima daga gare sa. Sai ya ce ma ana bi mughayyirin isman sammanihi abi, ya ce ni ba ni canza suna da mahaifina ya bani shi. Sai Ibn Musayyib wanda yana nan jika ne gare sa yake cewa fama zalat fina huzuna ba'd, ya ce ai da ya amshi wannan suna da manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayar, rashin amsansa ga wannan sunan ya sa har ila yau wannan ɓacin rai bai gushe daga mu ba, saboda huzun daga ɓacin rai. Ya ce ɓacin rai ta kasance tare da mu har ila yau, mun kasance wato sun kasance masu kasawa, wannan kasawan kuma a ƙarshe ba ta haifan musu, ba ta zuwa musu illa da bacin rai. To saboda haka suna mai kyau suna ne wanda yana da ta'asiri, suna ne wanda yana da amfani, suna ne wanda zai sa wanda aka masa wannan sunan, sunan ta bi shi. In ba haka ba da manzo sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai jajircewa wajen canja munanan sunaye da suka zo a cikin jahiliya zuwa kyawawan sunaye da musulunci ya yarda da su, kuma kyawawan sunaye da suka kasance wato tayyib, wanda zai kasance abun karbuwa a wajen Ubangiji ta'ala. Mu duba mu ga sunayen 'ya'yansa, za ka ga sunaye ne masu kwantar da hankali. Kaga Abdullah, kaga Ibrahim, kamar suna ne na Khalilullah. Kaga Abdullah suna ne wanda yana magana akan bawan Ubangiji ta'ala. Kaga Alkasim suna ne wanda yana magana akan rabe-raben ata na Ubangiji ta'ala. Kaga sunaye ne wanda suna da ma'ana, kuma sunaye ne wanda za su sa ɗa ya kasance ya amfana da wannan suna da Allah ya kaddara masa, sai kaga albarkan sunan tana bin mutum. Haka zalika a can gaba za mu zo mu iso kissa na Sayyidina Yahya, mu ga yadda Ubangiji ta'ala ne ma ya bashi wannan sunan bisa wahayi, kuma ya sunan ta kasance tare da shi. Mai lokaci yana nuna lokaci yayi, kuma gashi kissan mun zo kusan tsakiyanta, saboda haka za mu dasa aya a nan. Gobe in Allah ya yarda za mu tashi daga inda ko kuma daga gaban da muka tsaya. A taƙaice mun zo inda ta yi abu guda huɗu wanda ya jawo albarka a cikin zuri'anta. Mun ce na farko shine ta ba da wato ta yi alwashin tana bukatan wannan ya kasance abin da za ta haifa ya kasance hadimi a cikin Baitul Maqdis. Na biyu, ta nemi Ubangiji ya amsa mata wannan alwashi da ta yi. Na uku kuma ta nemi ta sa koda da suna ne, ta ba da suna mai kyau. Sannan kuma na huɗu, ta nemi tsarin Ubangiji akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mata akan abin da ta haifa. Wannan abubuwa guda huɗu malamai sun ce shine ya kasance dalili na samun albarkan zuri'anta, wanda ya kasance har ila yau ana cin moriyan tarihinsu Kuma ana jin abubuwa na ban mamaki da abubuwa da za su kusantar da mutum zuwa Ubangiji na kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan mu'amala da yake tsakanin bawa da Ubangijinsa, da kuma taslimi da tafwidi da kuma karɓan ƙaddara na Ubangiji. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.